To wannan shine da'awar Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi. Amma kuma abun mamaki, Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi idan ka zo ka tuttube shi, wace mazhaba kake bi, sai ya ce mazhaba al-Imam Malik. Akan ta yake fatawa, akan ta yake komi. To kuma shi alkali ne babba na ainihin ɓangaren yankin arewacin Najeriya. Garan da kadi ne, alkali ne babba kuma garan da kadi. To wannan bawan Allah ya rayu akan mazhabin Malikiya, amma kuma gashi yana ƙoƙarin ɗora mutane akan hadisin manzon Allah. Yana karanta da Malikiya, kuma ta gefe ɗaya yana cewa karatun hadisi da aiki da shi shine zaman lahiya ga musulmi. Sannan ya jawo Sahihul Bukhari, haddathana wani, haddathana wani, haddathana wani. To sai ka rasa to wai meye hikima, ina ne Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi ya dosa? Shin mazhaba ya zaɓa ta Malikiya ya mutu a kanta kuma al'umma su mutu a kanta, ko hadisin manzon Allah ya zaɓa a bisa ƙa'idar fassarar shi ta ilimi? Idan muka kalla dole za ka ga akwai tasawulat, kuma sai ka ba akwai tuƙa da warwara. Amma babu tasawulat, babu tuƙa da warwara. Idan muka aji hankalin muka kalli wannan ɓangare, rashin tuƙa da warwara da ke ciki shine Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, Allah ya ji kansa, ya tashi a cikin wani ɓangare na arewacin Najeriya, ko in ce Afirka, wanda ba mu da wata mazhabar ta wuce mazhabar al'imamu Malik. Kowa a kanta yake, kotuna a kanta suke, fatawoyi a kanta suke gaba ɗaya. Amma akwai gyare-gyare a cikin matsalar mazhabar nan. Akwai abubuwan da ba su tabbata a sunan manzon Allah ba. Ijtihadatu ne, maganganu ne na malamai, furu'u ne da sauransu. Ba su da aya, ba su da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To yanzu me shan zai yi? Abin da shan zai shine ya karantar da wannan mazhabar, a yi riko da ita a matsayin lalura, a ci gaba da yi. Amma kuma a gefe to sai ya zo sai ya assasa karantar da sunnan manzon Allah, amma ita kuma zai sa karantar da hadisi da sunna a aikace, amma a ilimance, ba tare da ya ce jama'a ku ban Malikiya ba. A'a, ba sai ya ce ba. Amma bai ce maka karatun mazhabin Malikiya da aiki da ita shine zaman lahiya ga musulmi ba, bai ce maka haka ba. Kullum in zai buɗe baki, karatun hadisi da aiki da shi shine zaman lahiya ga musulmi. Kuma sannan ya jawo wannan aya, wa ma kana Allahu li yu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Sai ce to kuma ko da aka da hadisin sai yayi daidai da fasarar magabata malaman farko. Su waye? Sai ce wa man shaqi rasul min ba'di ma tabayyana lahu huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Sai ya karanta haddathana wani, haddathana wani, qala qala rasulullahi. Saboda haka Sheikh Abubakar Mahmudu kuma Allah ji kansa, aiki nawa yayi? Aiki biyu. Aikin riri ta mazhaban Malikiya, a tantance ta, a fahimce ta, a iya yin aiki da ita bisa lalurar rashin sanin sunnan manzon Allah. Dan kafin shi babu karatun Sahihul Bukhari irin nashi kafin shi Abubakar Mahmudu Gumi. Aiki na biyu shine saka ma al'umma kwaɗayin karanta hadisi ingantacce kamar Bukhari da Muslimu, da kuma sanar da al'umma cewa shi ne zaman lahiya ga al'ummar musulmi, da kuma sanar da al'umma ƙa'idar yadda za a iya fassara shi hadisin ya fassaru. Wani abin da shafa Abubakar Mahmudu Gumi yayi kenan, Allah ta bata ala ji kansa. Da haka ya zo ya kai Sahih Buhari daga farkon shi har ƙarshen shi. Ya zo ya sanya Sahihu Muslim game da na samu labari, amma Allah ya bashi ikon sauka Sahihu Muslim ba, ina tsammanin haka, bai zato ya sauke shi ba.
Amma dai Buhari kam an ci ya sauke shi, saboda mu a lokacin mu samu zuwa muka zo muka yi karatu a gabansa ba, muna da nisa da tazara da jayawa tsakaninmu da shi, da kuma zuruf da muka samu kanmu a ciki na ba za mu iya baro dazuzzukan mu ba mu zo mu halarci karatu a wajen, amma muna tare da shi a cikin gidan rediyo duk abin da ainihin ya ɗaga yi. Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi shine ya fito da karantar da aƙida ta Ahlus Sunna wal Jama'a, gangariyar aƙida, wanda har rubuta wani da ake kira ainihin al-aqidatu sahiha li muwafaqati shari'a. Ya rubuta littafi da Larabci da kansa na aƙida ingantatta wacce ta daidai da shari'a, kuma ya zauna kuma ya karantar. Daga nan ne aka fara yin watsi da ainihin ɗariƙun sufaye. Daga nan ne aka fara yin watsi da ɗariƙun sufaye. Su kuma su ba suka tasha shi a gaba. Tun daga wannan lokaci Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi ya shiga zagi da tsinuwa da hantara da Allah wadai da yunƙurin kisa gaba ɗaya da yunƙurin haɗa shi da gwamnati daga ɓangaren sufaye da yan ɗariƙu. Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, Allah ji kansa, shi ne farko wanda ya fara sa kitabu tauhid, littafin tauhidi, yana kanta da shi na Abdullahi Muhammadu bin Abdul Wahhab. Ya fara yawa ainihin ɗariƙun bid'a raga-raga, kuma ba ruwansa, yana yi na dariya, yana yi na dariya, a zo a zage shi, a ce mashi kaza ne, a ce ba ruwansa. To haka dai wannan bawan Allah ya ci gaba da rayuwa, ya zo ya tafsiri Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an na Larabci, ya yi gyare-gyare a cikin tafsirin Jalalaini, wanda kafin Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi ya rubuta wani tafsiri, kaf ɗin ƙasar nan gaba ɗaya da Jalalai da ake yin tafsiri, da Jalalai da ake tafsiri. Jalalai ne tafsirin Suyuɗi da Jalaluddin Mahalli da Jalaluddin Suyuɗi. A ƙarƙashin Jalalai ɗin akwai wanda ake kira tafsirin Sawi, da shi ake yin tafsiri, wanda mu a lokacin da muka fara ganin Raddul Azhani, mu mun fara ma kyamar littafin, saboda sabon littafi ne, ba mu san kan shi ba. Tsohin littafai mu su ne shi a gabanmu, Jalalaini da Sawi. Kai, a hankali a hankali dai ana karatu ana karatu, har muka gano soki burutsin da ke cikin Sawi to ya wuce duk abin da ake tsammani. Za ka isko kissoshi da Isra'iliyat na ƙarya, maudu'ai na ƙarya, ga sunan wato ainihin gomomi a cikin ainihin Sawi, ko kuma in ce ɗaruruwa ma a cikin Sawi. To sai tafsirin Raddul Azhan, shi kan shi malam ya zauna yana karanta da shi, kuma sai da ya sauka da shi gaba ɗaya daga farko har ƙarshe. Mu muna saurari a gidajen rediyo, kuma aka zo manyan malamai na Ahlus Sunna, bayan an kawo ƙungiyar Izala ta fara da'awa tana kira, a ƙarƙashin kiran da shi can Abubakar Mahmudu Gumi yayi, aka zo aka kawo ƙungiyar Izala. To malamai irin Sheikh Sama'il Idris, Allah ya ji kansa, Ibnu Zakariya, irin su Sheikh Sirajo Gusau da sauransu, aka fantsama aka buga littafin, aka yi ta da shi. Sai karatun Jalalaini sai ya rage, sai hannayen 'yan al'adu da ainihin 'yan bidoyi da kuma Sawi. Daga nan sai Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi ce, ai to bari a gani, bari a ma fassara shi da Hausa. Shi ne sai ya ɗauki Ƙur'ani ya sake fassara shi da Hausa, aka fassara shi da Hausa. To shi ne farkon tafsiri a duniya Hausa wanda aka yi da Hausa, wanda aka buga kuma aka kammala shi kuma ya cika kuma ya zama karɓaɓɓe a duniya. In akwai wanda ya riga shi, wannan ba mu sani ba, kamar an ce Sheikh Nasiru Kabara ya yi tafsiri da Hausa, amma dai wannan mu shi muka sani. Sai ya ƙara taimakawa a wajen sanin hukunce-hukunce da kalmomin Ƙur'ani. Mutum ya iya rubutun Hausa zai iya karanta alhamdu, godiya ta tabbata ga alhamdulillahi, an fasara godiya ta tabbata ga Allah, rabbil alamina, Ubangiji ta da kai. Haka malam ya zo ya mana fasara. Duk manuwan malam ƙwaya ɗaya ce, dawo da mutane akan Ƙur'ani da hadisin manzon Allah. To ƙarƙashin wannan sai aka ƙungiyar Izala. Shi Sama'ila Idris ya ce, to ai ba wani abu, tunda dai karatun hadisi da aiki da shi Shine zaman lahiya ga musulmi, to bari a kawo ƙungiyar Izala. Wannan magana da nake yi, kowa ya riga san ta, haka nake. Kamar in ce Najeriya ne, wato tasirin hasili ne. Dan idan na ce muna nan Najeriya ne, na baka wani ƙarin ilimi ne, ai ka riga ka san shi. To wannan magana da nake haka take. Aka zo aka kawo ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa Iqamatus Sunna, Izalatul Biɗa. Ƙungiyar za ta kawar da duk wata biɗa da kuma tsaye da sunnan manzon Allah. Aka fara wa'azi. Ƙa'idata shine alkitabu was sunna. Kuma alkitabu was sunna ɗin nan kowa sani. Alkitabu dai kowa san Qur'ani ne. Sunna kuma shine hadisan manzon Allah ingantattu. Wannan shine sunna. Na cikin akwai ta a cikin Muwaɗɗa ta Imam Malik, Bukhari, Muslimu, Tirmidhi, Nasa'i, Abu Dawuda, Ibn Majah, Darimi, Musnad Imam Hakim, Musnad Imam Ahmad, da sauran jawami'u da mutadarakat da mutakharajat da ajdawa hadisiya da sauran ga sunan littafin hadisi. To kuma akwai ka'ida ta malaman farko, kamar yadda malam ya faɗa, yake kanta wani aya: wa man yushaqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nusli jahannama wa sa'at masira. Wato bai halatta mutum ya ɗauki hadisi ko aya ya fassara ba da malaman farko suka fassara ta ba. To ya malaman farko suka fassara ta? To akwai ka'idodi. Akwai ka'ida na ilimin tun farkon ma shi gane hadisin, akwai matsalar hadisi ko ulumul hadis. A ulumul hadisi, aƙalla ulumul hadis ya kasu daban-daban. Akwai ilmin ruwaya, akwai ilmin diraya. Dole ulumul hadis akwai matsalar hadis, akwai ilal, wato ilmin ilal hadis, banda ilmin jarhi wa ta'dil. Sannan sai a dawo kuma akwai usulul fiqh. A ƙarƙashin ma usulul fiqh ya sake yare shi, akwai alqawaidul fiqhiyya. Banda alqawaid al-fiqhiyya akwai kuma ainihin al-maqasidu, maqasidu tashri' al-islami. Duk waɗannan abubuwa gaba ɗaya su ne suka taru suka zama fassarar magabata. Ilimi ne, ba wai ana nufin duk wata aya zaka fassarawa ba sai ka ji Abubakar ya ce ga fassarar shi, ko duk wani hadisi zaki fassarawa sai ke ji inda ga Abu Hurairah ga inda ya fassara shi. Abadan, tsari ne aka saka, syllabus ne aka saka, curriculum ne aka saka. Manzon Allah ya fara shata shi, sahabbai suka shata shi, tabi'ai almajiran sahabbai suka shata, tabi'u tabi'ina suka yi conclusion, aka maishe shi ilimi mai zaman kansa wanda ake karanta shi a yanzu tun daga firamare har sakandare har university, a yi digiri, a yi masters, a yi doctora, a ci gaba da bincike a cikin sa a zama ainihin farfesa. Wannan shine ma'anar karatun hadisi da aiki da shi, shine zaman lahiya ga musulmi. Kuma akan wannan sha Abubakar Mahmudu Gumi ya ba al'umma. To yau an samu wata babban matsala, sai gashi an samu wata muguwar matsala. Ban so in sake wannan magana ba saboda munasaba ce ta shigo. Na riga na zo karatun gurin kuma bayan zani dole in wannan magana. Sai ga ɗansa ya waye gari ya hau kujerarsa. Farkon abin da ya fara suka shine hadisan manzon Allah. Farkon abin da ya fara suka shine hadisan manzon Allah. Wannan kalma ta Sheikh Abubakar Muhammadu Gumi, to ni ban san yadda Dr. Gumi zai iya fasa ta ba, ko ya daina ba amfani da ita ne, ko ya sa an goggoge ta a cikin gidan rediyon jihar Kaduna shi dan shi ne. Karatun hadisi da aiki da shi shine zaman lahiya ga musulmi, ba wai karatun mazhaban Malikiya da aiki da ita ba. Mu a nan ne muke kama shi ɗan da hujja cewa bai bi hanyar babansa ba, kuma bai fahimci manufar babansa ba, bai fahimci turbar babansa ba, bai fahimci manhajin babansa ba, bai fahimci me babansa yake so ya ɗora al'ummar Najeriya a kai ba. Shine ya zo yana faɗa da hadisin nan da babansa ya yi shekaru yana cewa karatun shi da aiki da shi da kuma fassara shi fassara ta magabata, bai fahimce shi ba gaskiya. Mu abu da muka ɗauka kenan. Dan babu shakka duk mutumin da yake karanta abubuwa guda biyu, malam na karanta da mazhaban nan, Malam na karanta da hadisin nan, amma idan tashi begensa kullum akan hadisi yake, tare da ɗaure shi da dalilai na ilimi. Karatunsa da aiki da shi shine zaman lafiya ga musulmi. Ga ainihin ƙa'idodi: wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum wa anta fihim, wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Sannan kuma dole a fasara shi irin fasarar magabata, fasarar malaman farko: wa man shaqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Sai ya buge kawai, sai ya fara haddasana, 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 kuma ya karanta hadisan nan kakakaf a cikin Sahihul Bukhari. To sai ga ɗansa ya dawo, tun da na fara jin maganarsa ya ce za ka iya ganin ingantaccen hadisi amma ba za ka yi aiki da shi ba. To sai na fahimci suka hadisi yake yi. Har ya ce za ka iya ganin gaskiya, wannan gaskiya ce, amma kuma ba za a yi aiki da ita ba. Ya ce za ka iya ganin gaskiya, amma idan ka ga gaskiyar kuma idan ka bi ta ka ɓata. Wannan tun tsawon shekaru haka maganganunsa yake. Tun lokacin da yi haka na yi tagumi, na ce in ga gaskiya amma kuma bin ta ɓata ne. To idan ka zo ka sami irin wa'annan mutane suke irin wa'annan maganganu, maganganu da suke da su wanda mu mun san dalilin maganganun. Mu dai kan harkar aikin hadisin nan ko ilimin hadisin nan, abu ne wanda malaman suka karanto shi a Madina, sun koya mana kuma mun iya. Babu alfahari, ba alfahari ba ne tsakanin da Allah. Mun san duk abin da ake nufi da aiki akan sha'anin hadisi, mun sani. In za ka taɓi hadisi, to in kana da manufar soke sunnan manzon Allah, kana furta baki, mun sani. Idan kana son ka yi aiki akan hadisi, tace hadisi za ka yi, a gano mai kyau, a gano mara kyau. Kana buɗe baki, mun sani. To da shi da Tagumi da ainihin Farfesa Makari, waɗannan mutane guda biyu, kalmomin da suke wa hadisin manzon Allah ba suna nihin suna kalmomin hadisi ba ne da nihin a tace hadisi, a yi aiki da ingantacce, a ainihin zubar da wanda ba ingantacce ba. Ba wannan ba ne kalmomin suke nunawa. Kalmomin suna nuna tozartar da ita sunnar Annabi Muhammadu ce, tana nuna tozartar da shi hadisin manzon Allah ne. Wato abu ne guda ɗaya, amma kalmomi guda biyu suke hawansa. Kalmomi guda biyu suke hawansa. Kamar mace ce, sai ta je sai ta yo tuwo, sai ta aji. Sai mutane guda biyu sai ce wannan tuwon wance bata iya tuwo ba. Ɗaya sai ya ce tuwon bai ji gishiri ba. Da wanda ya ce wance bata iya tuwo ba, da wanda ya ce tuwon bai ji gishiri ba, wanne ne ya tashi ɓata tuwon? Wanne ne ya tashi gyara tuwon? Kuna fahimta magana nan? Ai aikin ku ne ko? Wance bata iya tuwo ba, amma yana nihin shi ya sani gishiri yake nihi, tuwon bai ji ba, miya ba gishiri. Amma Ahmad ya ce miya ba gishiri, ya ce bata iya tuwo ba. Kaga gaba ɗaya ya me? Ya ɓata ta gaba ɗaya. Amma shi wanda sai ce tuwon bai ji gishiri ba, me ya kamata a yi? Tana iya tashi nan take a sake sabuwar miya a yi, a ci tuwon ko? To su waɗannan mutane guda biyu, da Farfesa Makari da Dr. Ahmad Gumi, maganar suke shi ne ruguje hadisin manzon Allah suke yi ne gaba ɗaya. Su ko maganar su Farfesa Ahmad Sani Rijiyar Lemo suke yi, da su Farfesa Mansur da sauran Ahlus Sunna, su kuma suna bayani ne akan aikin hadisin da a tace hadisin, ƙaryar da aka zuba a cikin hadisin a goge ta, a bar tsantsan ingantaccen hadisin a yi aiki da shi. Kun ji bambancin tafiyar? Da haka yanzu idan ka karron ƙaƙi Dr. Gumi ko karron ƙaƙi Farfesa Makari, da ƙarshe za su je su yi maka tsugunne a wancan gurin na cewa ai ana son a gyara ne a tace, amma a hali magana su ba ita take nufi ba. Kai, Allah da ya sa ko a fahimci magana nan. Ni ban cika son in yi magana akan matsalolin ba, saboda me? Saboda ba wai lalle ba ne mutum iya fahimci magana. Amma dai abin da ke so a lura, wato mutumin da ya zo ya soke hadisin manzon Allah, yayi gaje-gaje da hadisin manzon Allah completely, To ba za ka haɗa shi ga wanda yake gyaran hadisin ba. Shi hadisin nan yana da ƙa'ida ta ruwaya, ilmu diraya, ilmin ruwaya, ilmin rijal, ilmu ilalil hadith, ilmu mutsalil hadith, tarihul hadith, tarih tadawinin sunna. Duka waɗannan abubuwa gaba ɗaya aiki ne malamai suke yi tun da aka fara harkar hadisin nan. Kai, tun manzon Allah yana raye fa aka fara aiki akan hadisi. Tun manzon Allah yana raye, in sahabi ya ce ma manzon Allah, ai sahabi ya ce wani sahabi manzon Allah ya ce, wani lokaci sahabin da kansa yake tashi je isko manzon Allah, wani ya ce ka ce kaza. Tun lokacin aka fara aiki kan hadisi ba. Manzon Allah ya bar duniya, idan sahabi ya ce man sahabi manzon Allah ya ce kaza, sai tashi ya je ya nemo shaidu. Tsakaninka da Allah ka ji manzon Allah ya ce ya faɗi ga magana? Tun sahabai suka fara aiki akan hadisai, har aka zo aka tsara ilimin hadisin nan. Munafukai da kafirai da zandiƙai da mulhidai da mutasharquna suka dinga da Yahudawa suka dinga kawo hadisan ƙarya. Manyan malamai suna tace waɗannan hadisan ƙarya suna zubawa. Kaga yanzu ba wani mutum da zai zo ya koya muna wai aikin hadisi ko ilimin hadisi, wallahi babu shi, ba wanda ya isa, wallahi babu shi. Abu ne sananne, amma kana gano kalmar mai kwandeme, kana gano kalmar mai gyara. Wance bata iya tuwo ba, wance tuwonta miyar bata ji gishiri ba. Wannan haka lamarin yake. Da Makari da Tagumi su masu ruguje hadisin manzon Allah. Wannan abin da maganar take nunawa kenan. Ban ce su suke, ban ce shi suke nihi ba, dan ban fara zuciyarsu ba in san me a cikin zuciyarsu ba, amma dai lafazinsu yana nuna ƙin jinin hadisin manzon Allah ne. Maganganun waɗanda suke aikin hadisi irin su da Sani Umar Rijiyar Lemu, irin su Farfesa Mansur da sauransu, su kuma da suna aiki akan asalin yadda sahabbai suka mu'amalci hadisai, tabi'ai, tabi'u tabi'ina, akan ilimin hadisin na tacewa da rairayewa da yin aiki da shi. Da haka hanyoyin daban-daban ne, amma kuma su waɗancan mutane guda biyu da su da masu bin su, idan muka ronƙaƙo su za su dawo akan hanyar sul Rijiyar Lemu su fake su ce ita suke nihi. Wallahi tallahi can suka yi, dan wancan magana sun san ba su da hujja akan ta. To a nan za mu tsayawa insha Allah ta'ala. Allah ya gafarta muna inda muka yi kura kuri, Allah ya ji kanmu, inda muka yi daidai Allah ya babu iko aiki. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.